Ja'in ai sharri ne, sharri ne irin na ɗan fim. Ni a mazaɓata ni nake da akwati 50 a mazaɓata ta cikin garin Wudil. Saboda haka Malam Abdulhakim Kamilu Ado Isa a yanzu dab yake da ya kammala min asibiti a mazaɓata ta cikin gari nan tsohuwar kasuwa.
Da farko da wa muke tare?
Sadiq Ɗan Maraya, shugaban Kwankwasiya Media Forum na Kano ta Kudu, kuma mataimakin sakatare a NNPP Kwankwasiya Media Forum ta jihar Kano.
To da wacce ake tafi?
To farko ina gode wa Allah bisa yadda Allah ya kawo mu aka yi zaɓuɓɓuka tun daga matakin mazaɓu har zuwa jiha. Saboda haka aka ƙara tabbatar da shi Suleiman Hashimu Dungura a matsayin halaccacce kuma zaɓaɓɓen shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano. Idan na ƙangaro ƙaramar hukuma ta Wudil, shi ma an yi zaɓe lafiya an gama lafiya tare da wakilan jam'iyya wayanda suka zo daga cikin birni. Akwai Aisha mai jama'a a matsayinta na returning officer, akwai sakatare daga fage. Saboda haka sun karɓi sakamako sun kai wa uwar jam'iyya, kuma alhamdulillahi shugabancin jam'iyya a ƙaramar hukumar Wudil ya zauna da ƙafarsa. Musamman akwai shi Aminu Ciyaman, Fate Ciyaman ne na Wudil NNPP, akwai kuma shugaban mata Nafisa Darki, akwai kuma Alhaji Uba daga mazaɓar Laja a matsayinsa na sakatare. Kaɗan daga cikin shugabancin da suka tabbata kenan a ƙaramar hukumar Wudil. Allah muna gode maka.
Amma Sadiq Ɗan Maraya, kuna maganar cewa kun gamsu da zaɓuɓɓukan da aka gudanar, a gefe guda wasu ƙananan hukumomi kuma ana jin yadda ake kusan kai ruwa rana, har ma wasu wuraren ma da rahotannin kamar baiwa hammata iska.
Jaya, ina mai tabbatar ma duk inda aka ce za a yi wannan harka ta zaɓe, ba ma iya zaɓen jam'iyya ba, to dole a samu kiki kaka. Amma dai ni ina tabbatar maka masu ruwa da tsaki da jagorori na ƙaramar hukumar Wudil tun daga kan mai girma tsohon kwamishina Aminu Aliyu Wudil kuma shugaban kokas na ƙaramar hukumar Wudil, zuwa kan Architect Ibrahim Yakubu Adamu, zuwa kan Honorable Member Malam Abdulhakim Kamilu Ado Isa, Honorable Member Ala Abdullahi Manager, Honorable Chairman da sauran jagorori, alhamdulillahi, da ƙungiyoyi ma irin na scholars da ƙungiyoyi na mata duk sun tabbatar da DSS da duk wata kafa ta jami'an tsaro sun tabbatar da wannan shugabanci na su Nafisa Darki ingantacce ne kuma ya tabbata, kuma an miƙa wa uwar jam'iyya ta jiha. Muna gode wa ita uwar jam'iyya ƙwarai da gaske bisa adalcin da ta yi ta karɓi wannan list.
Akwai batun da ake na yadda ake samun gutsiri-tsoma musamman a wasu ƙananan hukumomi. Kuna maganar cewa ku kanku 'yan jam'iyyar NNPP kun amince da shugabancin jam'iyyar a matakin jiha. A bayan kuma a baya-baya an ga yadda shugabancin jam'iyyar yau ya kori wannan, gobe ya kori wancan. Anya wani a ce wani salo ne da za a iya kaiwa ga gaci ga misali?
Ita in baka manta ba, ita Kwankwasiya a baya ba ta da ko kansila, ta kafa gwamnati a baya aka ƙwace. Allah ya ikonsa aka shiga aka fita aka ƙara dawowa aka ƙara yin zaɓe, aka tabbatar da Abba Kabir Yusuf a matsayinsa na halattaccen gwamna, duba da ajanda ta Injiniya Rabi'u Kwankwaso mai kyau wadda take ɗaga ɗan talaka ya zama wani kuma ya san kansa. Saboda haka muna gode wa Allah ƙwarai da gaske. A nan ne nake ƙara godewa memba na Abdulhakim Kamilu Ado Isa bisa ƙuduri da ya tura majalisar ƙasa, wadda ina mai tabbatar ma a sabuwar shekarar nan za a ƙara baza ayyuka kamar yadda a yanzu ike baza ayyuka.
Ƙudiri kamar wane iri kenan?
Ƙuduri na harkar lafiya, harkar tituna, harkar tallafawa mata da matasa, samar da asibitoci, inganta harkar ilimi. Ina mai tabbatar ma wannan ɗan majalisa wadda ya shekara 2 kacal, mu a ƙaramar hukumar Wudil da Garko muna ƙara gode masa, kuma muna yi wa ACG Kamilu Ado addu'a Allah ya kyauta makwancinsa.
A shekara biyun ga misali bai kawo gaba ɗaya irin waɗancan ƙudur-ƙudurin ba, sai wannan karan da ake ganin kamar kakar zaɓe tana tunkaro.
A ƙaramar hukumar Garko, ka je ka tambayan ƙaramar hukumar Garko, an yi musu aikace-aikace a mazaɓa 10. Malam Abdulhakim Kamilu Ado ba inda bai taɓa aiki ba a mazaɓa 10. Akwai irin su Dal, su Katimari, su cikin garin Garko, ba inda bai taɓa.
Mazaɓarka wani abu kuka amfana da shi a matsayinka na ɗan ƙaramar hukumar?
Ƙwarai ko, ni a mazaɓata ni nake da akwati 50 a mazaɓata ta cikin garin Wudil. Saboda haka Malam Abdulhakim Kamilu Ado Isa a yanzu dab yake da ya kammala min asibiti a mazaɓata ta cikin gari nan tsohuwar kasuwa. Ba abin da zan ce masa sai godiya. Ya fi mai sha shidan, billahi lazi ja'in, ya fi mai sha shidan da shi bai zo yi wannan asibiti ba. Saboda haka shi yasa wani ɗan tasha yake taɓa mu cewa wai an ba da 1,700. To shi ba ɗan Garko ba ne, ba ɗan Wudil ba ne, ɗan binni ne izo haye, kuma ba ɗan Kwankwasiya A cewarsa sharrin da ya wa Malam Abdulhakim cewa ya bashi 1,700, a ina aka yi haka?
Waye ba shi 1,700?
To in ma Malam ya bada 1,700, na yi ɗan majalisa mai 16.
1,700 na naira ko na dala?
A cewarsa wai na naira. Saboda haka mu mun yi ɗan majalisar tarayya wanda ya mana shekara 16, saboda haka ema kenan. Shi kuma ya bada 200, kuma ya siya manjagara, kuma ya sai gajeren wando, wai a je kogin Wudil a yi yasa. Ka ji maimakon a fidda kai daga wahala a baka daɗi, sai a daɗa danna ka. To saboda haka kai ɗan tasha ka baka da wannan labari.
Wancan ma ɗin ba batu yake na wataƙila a yashe a samo wataƙila wasu albarkatu da ke cikin ruwan ba.
To Alhaji, waye yake wai son wahala ne? Waye yake son wahala? Ja'in ba wanda yake son wahala, kowa so yake ka fitar da shi daga wahala ka tsoma shi daɗi. Jaka ɗaya ɗai a gun ɗan majalisar tarayya mai shekara 16, ka duba Allah. Saboda haka in ma Malam Abdulhakim ya ba da 1,700, Allah ya mata albarka.
Ɗan majalisar tarayya guda a ce ya bada naira 1,700, anya wannan ba zai zama abin magana ba, ɗan maraya?
Ja'in ai sharri ne, sharri ne irin na ɗan fim, ɗan tasha, ɗan dirama. A ƙarshe muna godewa mutanenmu na Wudil da Garko bisa addu'o'i da suke wa Malam Abdulhakim Kamilu Ado Isa, kuma ina da yaƙinin Malam Kamilu Ado Isa zai ƙara maimaita shekara huɗunsa da ƙarfin ikon Allah, duba da kawo mana aikace-aikace da ike yi a ƙaramar hukumar Wudil da Garko. Saboda haka a ƙarshe muna gode wa mutanenmu na Wudil da Garko bisa addu'o'i da suka yi a wannan zaɓuɓɓuka na jam'iyya, aka tabbatar da woman leader Nafisa Darki, aka tabbatar da shugaban jam'iyya, aka tabbatar da sakataren jam'iyya daga mazaɓar Lajawa. Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci.